Mun zo hukuncinta a wajen sallah, za mu yi istinadi da malamai guda uku, su ne Malik da sauran uwansa. A mazhaban Imamu Malik, isti'ada la tuqra fi salah, ba a karanta ta a cikin sallah, ko sallah wanda ake bayyana karatu ne ko kuma sallah wanda ba a bayyana karatu. Wannan a fahimtar Malik da malamansa. Dukkan wani riwaya wanda ta zo daga Malik sun tsaya akan isti'aza ba a karanta ta, wato a'udhu billahi minash shaitanir rajim da wannan siyogin da muka ambace su, ba a karanta ta a cikin sallah, sallan da take ta koye ake koye karatu a cikin, kuma sallan da ake bayyana karatu. In mun zo Hanabi, su kuma sun ce tuqra sirran, ana karanta ta sirri ne, wa in turik hasab, in kuma ba a karanta ta ba ba laifi. Wato ana karanta ta a sirri, ko a cikin sallan da ake bayyana karatu, ko a cikin sallolin da ba a bayyana karatu. Amma wanda bai karanta ta ba to bai laifi ba, wato mandubi ce. Hanabila kuma sun ce ana karanta ta sirran. Imamu Shafi'i da mabiyan, yani mabiyansa mutaqaddimun, sun ce su ma ana karanta ta a cikin karatun sallah sirran. Amma akwai waɗansu daga cikin Shafi'a mutaakhirin, wato wanda suka mutaakhirin, wanda malamai ba mutaqaddimin ba, su kuma sun ce ana karanta ta a sirri a sallan da ake sirranta karatu, ana karanta ta a bayyane a sallan da ake bayyana karatu. Waƙa alaikum, kun fahimci wannan matsalar? Kun fahimta? Khalas. In mun duba kalman shaitan, dukkan kalman ash-shaytan muna ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Duk ash-shaytan da ya zo a Qur'ani al-mu'arrad bil alif wal lam yuradu bi ash-shaytan al-iblis al-ma'ruf. Amma idza udifa, in aka masa idafa ko kuma ya zo a siga ta jam'i, to ba wannan shaitan ake nufi ba. Kuma kalman shaitan a larabce ta inganta, za a iya isti'aranta a laƙa wani wanda yake aiki da aiki irin na shaitan. Yani kullu man tasarrafa bi tasarrufin min tasarrufati fa huwa juz'un minhu. Duk wanda yake aikata wani aiki da ya kamanta da irin aikin shaitan, za a iya ce masa shaitan, amma ya bambanta wani irin shaitana yake. Akwai shaitanul insi, akwai shaitanul jin. Wa kadhalika nuhi بعد وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الانس والجن يوحي بعضهم الى بعض زخرف القول غرورا. Akwai shaitani na mutum, akwai shaitani kuma na aljani. To duk wanda ya siffantu da ayyuka irin na shaitan, to muna da iko da za mu yi isti'aran kaliman mu ce masa shaitan, ya danganta da wani irin shaitana yake yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من عاذ يعوذ عوذا، من باب نصر ينصر نصرا، على وزن فعل يفعل فعلا. In mun ce a'udhu, wato muna neman tsari ko muna neman katanga, muna neman taimako zuwa wajen waye? Ga Allah subhanahu wataala, ya kiyaye mu daga sharrin shaitan wanda Allah ya bayyana mana shi aduwinmu ne mu ‘ya'yan Adam. Muna neman Allah ya mana katanga da sharrin shaitan arrajim, jefaffe, wanda Ubangiji ya kore shi daga halarsa. Shine ma'anan a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan a'udhu kalman da ta zo a siga na mudari, an ce sigatul mudari a lugha arabiyya wato tufidu al-hadir wal mustaqbal. Muna nema a yanzu a faɗin mu zuwa gaba, Allah ka mana tsari, Allah ka mana katanga, ka kiyaye mu daga kiyayewanka daga sharrin shaitan wanda ya zama jefaffe wulakanci, wanda ya zama aduwi ga babanmu Adam alaihi salam. Shine takaitaccen ma'anan a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Basmala malamai sun yi ikhtilafi akanta. Malamai yani alqurra min jiha wal fuqaha min jiha. Ahiya aya min as-sura, ahiya aya yani min surati al-Fatiha am la? Wato basmala tana ɗaya daga cikin surorin, tana ɗaya daga cikin aya na Fatiha ko kuma a'a. Ƙurra gabaki ɗayansu, ƙurra ul'atar mutawatir sun ittifaƙi basmala su guda shida sun ce aya ce daga suran Fatiha. Guda huɗu daga cikinsu kuma sun ce a'a, ba aya bace daga suran Fatiha. Wato mun samu ikhtilafi a wajen malaman da suke aka rawaito alqur'ani a ga wajensu. Wa'insu sun ce shida ce, a wa'insu sun ce aya ce daga cikin suratul Fatiha, wa'insu kuma sun ce ba aya bace. Wanda suka ce aya ce su shida, wanda suka ce ba aya bace su huɗu. To in an samu ikhtilafi na wajen ƙurra, to za a samu ikhtilafi na wajen fuqaha, sai ya zama isti'malinta a sallah zai bambanta. A wajen malamai mazahibul arba, Malik da Malikawa da Hanabilawa da Hanafawa, su a wajensu basmala ba aya bace daga cikin suratul Fatiha, amma Shafi a wajen shi aya ce daga sura al-Fatiha. Sun sake samun ikhtilafi har basmala za a karanta ta a cikin sallah ko kuma ba za a karanta ta ba. Basmala za a karanta ta a cikin sallah ko kuma ba za a karanta ta ba. Akwai zantuka guda uku. Inda Shafi'i tuqra, za a bayyana ta a cikin karatun da ake bayyana karatu, za a sirranta ta a cikin karatun da ake sirranta karatu, saboda shi a wajensa aya ce, kuma kowa ya sani la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi. Wato rashin karanta ta, wato an samu wani rukuni na sallah bai cika ba, tunda shi a wajensa aya ce. Za a karanta Fatiha, za a karanta basmala, a bayyana ta a wajen karatun da ake bayyanawa, za a sirranta ta a wajen da ake sirranta karatu.